Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani a yau Al'ummar mu TV ta kawo ziyara garin jihar Bauchi, garin Ningi. A yanzu muna tare da Honorable a wannan lokaci kamar yadda kuke kallon mu da sauraron mu. Honorable, da farko muna so ka gabatar muna da sunanka da matsayinka.
To, a'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Honorable Mahmud Hassan Tabula, tsohon zababben shugaban karamar hukumar Ningi wanda ya gabata. Yanzu kuma ni ne legislative aide na Sanata Abdul Ahmad Ningi.
To, alhamdulillah. Chairman, a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau akan harkar siyasa, wanne irin ci gaba ka samar a zamaninka wanda ka kawo?
To, alhamdulillah, alal haƙiƙa siyasa mun daɗe a cikinta tun shekarunmu ba su kai yadda suke a yanzu ba. Don aƙalla practically na kai shekara 30 ina practicing siyasa a ciki. So alal haƙiƙa na zo na yi takara da yawa a baya, har kuma na zo na zama zababben shugaban ƙaramar hukuma. Mun yi shekara 2 ne wata 24. So a wannan lokaci da na samu, lallai mun taka rawa ta ɓangarori da dama da dama. Zan fara da fannin ilimi, kasancewar ilimi shine gishirin rayuwar ɗan adam. A fannin ilimi, a lokacin ina shugaban ƙaramar hukuma, mun gyaggyara makarantu aƙalla guda bakwai. Mun kuma ɗauki nauyin ɗalibai da suka tafi suka ƙara karatu a makarantun jami'o'i da College of Educations da kuma polytechnics masu yin diploma. Aƙalla ba a ƙasar ba, mun rage wa ɗalibai 20,000 20,000 na rajista sama da ɗalibai 200 a ƙaramar hukumar nan. Bayan wannan, mun sayi JAMB form, mun biya wa ɗalibai guda 150 5,000 5,000 na JAMB. Wannan duka mun yi a lokacinmu. Bayan wannan, mun biya wa ɗalibai masu yin NECO a Government Day Secondary School Ningi da Sabuwar Tufi, aƙalla ɗalibai 60, mun biya musu kuɗin kammala jarabawa waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin biya musu. Bayan wannan, mun sama wa ɗalibai a College of Health Technology da take nan Ningi aƙalla mutum 270 a tsawon lokacin da muka ɗauka sun shiga, kuma duka yanzu suna karatu. Waɗansu mun biya musu rabin kuɗin registration. Duka a fannin ilimi nake ma wannan magana. Mun yi sayi littattafai da uniform na primary schools, mun biya wa waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Mun yi littattafai guda 10,000, mun raba a faɗin primary schools da suke wannan ƙaramar hukuma a lokacin mu. Wannan ina faɗa maka duka waɗannan abubuwan da nake faɗa a ɓangarorin ilimi ne wadda muka yi. Kuma mun yi kwamiti mai ƙarfi wadda muka yi declaring state of emergency akan ilimi da kansiloli a ciki na rashin zuwan malamai da shauransu. Kuma mun ta ɗaukan matakai da hukuntawa akan duka malamin da baya zuwa wajen aiki akan lokaci. In ka dawo ɓangaren lafiya, mun zo mun gina sabbin asibitoci guda huɗu. Mun yi guda ɗaya a Bura, mun yi guda ɗaya a Tabula, mun yi guda ɗaya a Katsinawan Tabula, mun yi guda ɗaya a garin Gwada, duka a lokacin da muka ɗauka. Wannan abin da nake faɗa ma, na san duk duniya tana gani, musamman 'yan ƙaramar hukuma ta Ningi suna ji. Idan abin da nake faɗa akwai ƙarya, lallai na ba da dama a fito ta kafa irin wannan a ƙalubalance abin da na faɗa. Kuma mun gyara asibitoci aƙalla guda biyar a ciki har da cikin Ningi wadda muka gyara guda biyu, har da garin Gwam, har da na garin Jimi da kuma Ari da aka zo aka ɗauke musu fanan, nan ma mun zo mun yi, mun kai musu wannan. Wannan ina faɗa ma a ɓangaren lafiya. Mun siyo magunguna a lokacin da aka samu ibtila'i na amai da gudawa a babban asibiti na Ningi. Mun kawo magani, mun kai Bura, mun kawo taburmi da butoci, saboda ba zai yiwu masu irin wannan cuta a je a kwantar da su a shauran gadajen da ake kwantar da marasa lafiya ba. Duka a lokacin mu mun yi wannan. Bayan wannan, mun zo kuma ta ɓangaren harkar noma, mun samar da taki wadda a tarihin ƙaramar hukumar Ningi tun lokacin Jonathan da aka yi Wani abu da ake tura wa mutane a waya, GIS ne ko menene. To ba a taɓa samun taki kamar lokacin da muke ƙaramar hukuma ba. Ana ba wa ƙananan hukumomi taki tirela biyar biyar ne, amma Ningi sai da muka samo tirela 17, wadda har damuna ta ci ta fice na tsawon wannan shekara biyun taki na nan a store, sai dai masu kuɗin saya ne su sai kaza. Amma duka mun yi wannan. Mun zo mun tura yara 40 in collaboration with gwamnatin jihar Bauchi, an tura su Abuja, sun yi course akan harkokin kiwo da agric da wani abu. Duka yaran nan yanzu sun je sun yi, an ba su kwamfuta, an ba su kuɗi sama da 120,000 20,000, su zo su dogara da kansu, sun samo ilimin noma duka a wannan ƙaramar hukuma ta Ningi. So ta ɓangaren ruwan sha, mun gyara burtsatsai aƙalla sama da guda 240 a faɗin ƙaramar hukumar Ningi. Mun gyara sola ta ruwa manya-manya a garin Yada Gungume, a garin Mai Kwangi, a garin Zakara, a garin Tsangaya, a Ningi unguwar Maciya, duka waɗannan a Balma, duka waɗannan sololi wajen guda takwas mun gyara. Mun gyara unguwar Wawa, mun sayi sumo na wajen 700,000 a wajen akan wannan. To saboda haka lallai akan harkar ruwa mun kashe kuɗin da aƙalla bai gaza naira miliyan 12 a harkar ruwan sha ba. Wannan a tsawon zaman da na yi a matsayin shugaban ƙaramar hukuma.
To ciyaman, alhamdulillahi, duba da a wannan lokaci a yanzu, a wanne matsaloli kake fuskanta, ake fuskanta a ita wannan local government ta Ningi?
So alal haƙiƙa tun bayan barinmu wannan kujera ta ƙaramar hukuma, kamar yadda na faɗa ma ta ɓangaren ilimi ga abin da muka yi, mun zo kuma akwai waɗanda mutane ne sun zo sun yi harkar siyasar ko kuma 'yan ƙaramar hukumar Ningi ne ba sa ma siyasar, musamman iyayenmu mata. Mun yi ƙoƙari mun raba musu jari. Don matakin farko mata 300 ne muka raba wa jari na miliyan 5. Mataki na biyu mun zo mun sayi mashina boxer sabbi guda 12 mun raba. Mun sayi motoci guda huɗu mun raba. Mun waɗanda motocin kawai kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 10 mun bayar. Waɗannan baburan da muka raba kuɗinsu ya kai naira miliyan 7 da wani abu, duka mun bayar a lokacin muna shugabanci. Mun zo mun yi empowerment na mata 3,000 a ward ward da shugabannin siyasa, duka mun ba su kuɗi naira dubu biyar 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 a faɗin ƙaramar hukuma, wadda kimanin kuɗin da muka bayar ya kai naira miliyan 8 da dubu 700 a wannan lokaci. Duka wannan muna yin su ne don mutane su dogara da kansu. To yanzu lallai mutane sukan zo su ce mana mu dawo ko mu yi takara ko wani abu, saboda halin da suke ciki da irin yadda ake ɗawainiya da abubuwan zancen damuwoyinsu na karatu da sauransu. Yanzu abun ya ja baya. To duk da cewar abun da muke gwada wa mutane, mu mun fita mun yi takara, mun shiga ward ward, mun roƙi alfarma an zaɓe mu, dole mutane su zo wajen mu don bin ba'asin abin da suka zaɓa. So amma yanzu tun bayan zaɓen gwamnatin jiha da aka yi, ba ta yi zaɓen ƙananan hukumomi ba, shugabannin ƙananan hukumomin na riƙo ne. So lallai ba zai zamo wadda suke yin riƙo su yi kamar yadda zaɓaɓɓun shugabanni suke yi ba. So muna kira ga gwamnatin jiha da kamar yadda mai girma gwamnan ya yi alkawari a lokacin farko na zai yi zaɓe, ya kuma cika aka yi zaɓen, yanzu ma muna roƙonsa da a sake ba da dama a yi wannan zaɓe don haziƙan mutane su shiga cikin zaɓe a faɗin jihar, su ci zaɓe kuma su zo su yi wa al'umma, saboda ƙananan hukumomi su ne suke kusa da talaka, kuma lallai talakawa su suka kawo wannan gwamnatin, saboda su talakawan su ci gajiyar abin da suka zaɓa.
To, a honorable, tambaya ta kusa da ta ƙarshe. Gashi yanzu Allah ya sa kana kuma neman wannan kujera, me fatan ka da mutanen ƙaramar hukumar Ningi?
To fatana da al'ummar ƙaramar hukumar Ningi kullum shine fatan alheri. Lallai kamar yadda ka sani ko ka faɗa, a Najeriya kaf lokacin da muka shiga siyasa ta 1929 ko kuma 2019 a taƙaice, su Janar Muhammadu Buhari Da tsirarin mutanen da ba su fi kirgawa ba, na ji a BBC, har da ni a ciki, wadda talakawa ne suka je suka tara kuɗi, ₦10, ₦20, suka saya musu forms, suka sa su kuma su yi takara. Wannan na majalisar ba mu ci ba, suka sake tara kuɗinsu suka saya mana, suka ce mu nemi ciyaman, muka yi kuma muka ci, kuma alhamdulillah sun gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu ma mu kullum muna yin addu'ar abin da ya fi alheri, amma mutane daga ko'ina yanzu in ka zo da ka ga mutane a zaune a ciki a wajen, to duka sun zo kiraye kiraye ne daga gundumominsu cewar mu zo mu tsaya takarar ciyaman. Sun ji cewar mai girma gwamna zai yi zaɓe nan da wata 2 ko 3. Ni kuma yanzu a gabatarwa na faɗa ma ni mai tallafawa mai girma Sanata Abdul Ningi ne. Kaga kenan already ina yin wani abu, amma matuƙar muna yin siyasar dan mutane ne kuma dan ci gaba, ko me muke yi, abin da mutane suka dawo suka ce mu zo mu tsaya mu yi musu, za mu yi dama dan su muke. In kansila ne mutane suka ce mu zo mu tsaya, shine suke ga mu tsare musu mutunci da shi, za mu yi. In sun ce wannan ciyaman da suke magana ba shi za mu yi ba, mu jira sai lokaci kaza mu yi takarar kujera kaza, duk abin da suka ce mu yi takara lallai za mu yi, dan al'umma muke siyasa. So saboda haka lallai ina yi wa al'umma fatan alheri, kuma ina musu godiya bisa ga jajircewa da addu'o'in alheri da ake min a faɗin wannan ƙaramar hukuma ta Ningi. Lallai al'ummar Ningi suna da mutunci da karamci a wajena, saboda kasancewa ta ba kowa ba, ɗan talaka mutumin karkara, amma akwai ƙauna da kyakkyawan fata tsakaninmu da su. Suna min addu'o'i kuma suna ƙaunata bil haƙƙi da gaskiya, ba dan ina da wani abu ba, sai dan zamantakewa. Ina addu'a, ya Rabbi, ya Ubangiji Allah ya bani ikon ci gaba da kare musu mutunci, Allah ya bani ikon bautata musu da sadaukar da dukkan wani al'amari na gare su dan ganin cewar an kai ga gaci kuma an mori wannan siyasa da ake yi din.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kuna tare da Al'ummar mu TV wanda suka tattaki har zuwa garin Bauchi, wato ƙaramar hukumar Ningi, wanda muka tattauna da Honorable a wannan lokacin. A madadin wanda ni na kawo shirin, Musbahu Kano YouTube, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Cewa mun gode, Allah saka.